Ga kowa.
Kaftan TV na Hausa.
To jama'a masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke bawa 'yan siyasa dama domin su sayi fili su bayyana ra'ayoyinsu da kuma manufofinsu da tsare-tsarensu. Hakanan shirin kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa da shafi gida da Najeriya a siyasance ko kuma wato da dai makamantansu, tsaro, tattalin arziki da dai sauransu, domin tattauna da su, inda shirin kan gaito masana daban-daban wanda suka haɗu da masana akan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum domin tattauna da su a cikin shirin. Idan lokaci ya samu, muka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya ke toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, suna na Abdul Fatah Hassan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau ma kamar kullum, kamar rana irin ta yau, mun tabbata saba karɓan bakoncin shi wato Dr. Bature Abdulaziz, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Dr. Bature Abdulaziz mazaunin jihar Kano ne, wanda kuma za mu tattauna da shi ta manhajar Skype, wato ta manhajar zamani, wanda yake ni kuma ina nan a ɗakin watsa shirye-shiryenmu daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin mu tsunduma cikin shirin, bari mu je tun takaitaccen lokaci. Da zarar mun dawo shirin zai ɗaura a dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Don kuna biye da mu tun farko shirin, kamar na shaida muku cewa a yau shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz, wanda yake masani ne akan tattalin arziki a kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Dr. Bature Abdulaziz yana daga cikin wato mutanen nan da irin Allah ya wato ya albarkaci rayuwarsu da 'ya'ya da shekaru da lafiya, sannan kuma da nazari da kuma abubuwa da yawan gaske, wanda dakta ya yi tafiye-tafiye. Dakta ɗan kasuwa ne kuma ya riƙe shugabancin kasuwanci, ya riƙe ƙungiyoyi da dama, ya samu lambobin yabo na girmamawa da dai sauransu. Bari mu leƙa wajen dakta ba ko dakta yana tare da mu a lokaci. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dakta, barka da wannan lokaci. To masu kallon mu, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗaura. Amma dai idan ba ku manta ba, muna tattauna wasu mai batutuwa ne wanda suka shafi wato harkan ƙasa. Za mu leƙa ƙasashen ƙetare, mu je mu jiyo wainar da yake tukunyar demokuraɗiyya ke toya wasu sassa na duniya da dai makamantansu. Kun san sha'ani na na'urori, kamar da muka shaida muku tun farko cewar mun karɓi bakoncin shi Dr. Bature Abdulaziz ne, wanda yake masani ne akan tattalin arziki, mai kuma sharhi akan al'amura na yau da kullum. Amma dai muna nan, injiniyoyinmu suna nan suna ta kan tattaro bayanai domin ganin cewar a wato sun sada mu da shi dakta din. Amma za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗauka, sai mu ce a dakace mu. Afana. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Muna ba ku haƙuri, muna ƙara ba ku haƙuri, muna ba ku haƙuri dangane da tsaikon da aka samu, wanda kuma ya biyo bayan tangarɗan wato sadarwa ne tsakaninmu da muke so. Kamar yadda muka ga muku cewa za mu tattauna tare da Dr. Bature Abdulaziz ta manhaja wato ta zamani, wanda yake daga wato jihar Kano ne, kuma ina na a wato a ɗakin watsa shirye-shirye da ke nan birnin tarayya Abuja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam.
Dakta, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Alhamdulillah, ya ibada, ya fama da mutane?
Wallahi muna nan muna yi, sai dai mu addu'ar Allah ya karɓa.
To amin, Allah ya karɓa mana. To masha Allah, dakta, kusan ko da ke mun ba masu haƙuri na lokaci da muka shigar musu, bari mu kalli wato a batun nan na Sowore, sannan kuma mu zo batun magana ita majalisa da a yanzu haka ana nan kikikaka. Yau a hango ita wato a 'yar majalisar nan Natasha, wanda ake ta wato rigima da ita tun daga makon da ya gabata. A yau ta karɓo wato a wani wato hukunci daga wato a kotu domin shigar da korafi a hukumance, tunda dai su majalisa sun ce duk wayannan zarge-zarge da ake a kan majalisar shi shugaban majalisar dattijai Godswill Akpabio, babu wani wannan da ya gabatar mata shi a hukumance. To yau ita Natasha din ta da kanta, ta da ita da mijinta ta gabatar da wannan korafi nata a hukumance daga wato kotu da ta karbo shi, ta zo ta kuma wato mika shi ga ita majalisa din. Ha, bari mu kalli batun shi Omoyele Sowore, wanda yake dan gwagwarmaya ne, wanda kuma ya nemi takarar shugabancin kasa, inda ya kira wato gwamnonin arewacin ƙasar nan tare da irin mutane ne wadda ya kira su da irin za a iya cewa gidadawa, ya ce musu, saboda kawai irin abubuwan da yake faruwa, musamman ma hutun makaranta da ya bayar da suka wasu makarantu suka bayar na wato azumin watan Ramadan da dai makamantansu. Me dakta zai iya cewa kafin nan mu je mu kalli harkan kasuwanci da karyewar farashin kayayyakin masarufi a Najeriya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sowore maganarsa, wato duk ɗan Najeriya, musamman ɗan Arewa, kuma mai kishin ƙasa, to bai kamata a ce maganar Sowore an sa ta akan layi ba. Idan kana jin masu sai da ƙasa, masu sai da mutuncin ƙasa saboda bukatarsu, to ai su Sowore ɗin ne. Ai suna ne ya nemi takarar shugaban ƙasa. Wato jam'iyya, ai jam'iyyar ko unguwarsa za ta kawo ba za ta ci, ko unguwarsa za ta ci wani takarar inda ya yi abin nan ba. Kawai jam'iyya ya nema irin wani, to jam'iyya ya nema kawai irin wacce take dama suna cikin jerin jam'iyyu amma ba taɓa jin su ba ma. Ya je ya neme su kawai ta shiga takarar shugaban ƙasa. Wallahi irin wannan jam'iyyar ko unguwarsu ba zai ci takarar ba. Saboda haka su Sowore ba 'yan gwagwarmaya ba ne, 'yan fitina ne. Abin da ya sa nake cewa 'yan fitina ne, mutane ne wanda yake ba gwagwarmaya suke yi don 'yantar da kishin wato abin nan ɗin kare mutuncin ɗan adam ko kare mutuncin ƙasarsu ba. Su koyaushe mutane ne da suke neman ɗaurin gindin Turawa. Turawa su shigo ƙasarsu su yi fata-fata fata-fata da ita, su cinna wuta a can, su cinna wuta a nan. Banda wutar da aka saba ana cinnawa. Idan ba manta ba, Sowore kafin ma maganar wannan abu ya taso, in ka kula a wannan wata jarida ta Herald ɗin nan da aka yi ta turka-turka da ita, za ka ga maganganunsa a ciki shi a taƙaice, wato ni a cikin 'yan ta'adda ma nake sa shi, domin maganganu ba maganganu ne na wani ƙoƙarin da yake wa ƙasa ko yake ƙoƙarin wa 'yan ƙasa wani abu. Da yake kuma in ka kula sanda aka yi wane ne gate na Lagos ɗin nan.
Toll gate.
Toll gate, zanga-zangar nan da aka yi ta Abuja, ai ta wannan. Wannan zanga-zanga ai zanga-zanga ce shi da iyayen gidansa a ɓoye. Ai juyin mulki suka so su yi, ko juyin juya hali kawai ta fuskar fitina. A karɓi ƙasa, a 'yan tasha sun haɗu da makaɗansu da mawaƙansu da sharan ƙasa, an haɗu ana ta maganganun wai su ne za su gyara ƙasa. To ai ba dama a ce wanda shi da kansa ma ba a gyaran yake ba, kullum za ka ji shi cikin gwagwarmaya, ko ba gwagwarmayar ƙwatar haƙƙin talaka ba, ba gwagwarmayar ƙwatar haƙƙin ƙasarmu Najeriya ba, a gwagwarmayar sai da ƙasarmu Najeriya. Saboda haka shi ma yanzu nan wai ya ji Tom ya ce a saki a Kalu. To shi ne shi ma yake so ya ji ya kai kansa kasuwa, ko Tom ɗin shi ma zai masa magana a ƙyale shi ya dawo. To ai kamata ya yi ko Tom ɗin ne ya ɓata wa Najeriya kar ta raga masa, ba wani karen farautarsu ba. Irin wannan karnukan farautar a za ka ji suna ta maganganu, ba su da aiki sai ruɗani, ba su da aiki sai wato ya za su dagula zaman lafiyar ƙasa, ya za su rikita zaman lafiyar ƙasa. Yanzu idan ba don wanda bai san ma me ake yi ba, bai ma san me Najeriya ina ta sa gaba ba, ina shi ina cewa dan an ba da hutu na watan Ramadan saboda azumi, shi fa kafiri ne ba musulmi ba. Da a ce musulmi ne ma ya faɗi wannan magana sai a yi, amma shi kafiri ne, me ya hana shi da waɗanda suke azumi? Kamar yadda ka sani, kamar yadda kowa ya sani, yaro da babba, duk wanda ya kai shekara 15 ma a arewacin Najeriya, In dai musulmi ne, to 95% ɗinsu suna azumi. 95% ɗin nan suke azumi, ai azumin da suke yi ya fi surutun da shi da iyayen gidansa suke ganin shi wani gwani ne ko shi wani ɗan fafutuka ne. Ai ɗan shirme ne. Yanzu wannan azumin da ake, ibada ce ake yi tun ƙarfe 5 na safe. Ba za a sha ruwa ba sai 6:30 ko 7 shaura. A cikin ibadar nan da ake, Allah yana ganin shi kawai ake bauta zalla. Kana ganin ka sha ka ji an ce lokacin azumi ana kulle ƙofar wuta, ana buɗe ƙofar aljanna. To ai manufar abin, wato duk wani shaiɗanci da mutum yake yi, in aka fara azumi sai ya jingine shi. In aka fara azumi sai kuma ya ɗauki duk wani abin da Allah ya ce a yi, sai ya ɗauko shi shine aikinsa dare da rana. To kaga in dai za a yi ta yin aikin alheri, abin da Allah ya ce a yi, kaga aljanna buɗe take.
Ƙwarai da gaske.
Aljanna buɗe take.
Na'am.
Kuma idan duk Allah ya hana za a jingine shi a ajiye gu ɗaya, abin da Allah ya hana, kaga ai an kulle wuta. Watakila wanda kaga ya shiga wuta sai dai wanda bai yarda da Allah ba kuma baya bautawa Allah.
Gaskiya ne.
Ai cikin bautar Allah, Allah yake tausaya ƙasar tamu. Cikin bautar Allah nan Allah yake kiyaye ƙasar tamu. Cikin bautar Allah nan ake addu'o'i, banda halin bautar da ake ta Allah, ake addu'o'i akan ƙasarmu, akan jama'ar ƙasarmu, akan ƙuncin da ya shafi ƙasarmu. Yanzu ba addu'a ba ce ta yi aiki, ai addu'a ce ta yi aiki. Na san a gaba za mu taɓa maganar a saukar farashin kayayyaki.
Ƙwarai da gaske.
Amma da yake wannan zancen ya zo a kan mai cewa dan menene a gwamnonin Arewa suka su ba su da wayewa, su gidadawa ne. To wannan ai kalma ce ta kakanninsu, kalma ce ta kasu olo wanda suka sa 'yan Arewa a gaba, ba su da cin mutunci sai na 'yan Arewa, ba su da abu sai na 'yan Arewa. Mu ko muna ganin Arewa mu muna jin daɗin ta, mu a garin mu Arewa komai daidai yake tafi mana, muna wa Allah godiya.
Na'am.
Dan menene dan muna bauta Ubangijinmu, dan menene wani ɗan tasha, ɗan tashar Jabu Wadade ko tashar Ilam ya zo ya ce zai dinga kawo yanzu maganganu? Ai wannan maganganu dama duk wanda kaga ma ya da ta yi tasiri a wurinsa, in ɗan Arewa ne na ƙwarai, to shi ma ɗan tasha ne, komai girmansa ba mutum ne ba, kuma ba mai kishin ƙasa ba ne, ba mai kishin Arewa ba ne. Yana ƙarƙaro dai wani abin da shi Tom zai ce a ya lalle shi abin nan ne. To ko Tom ai bai isa ne abin da ya shafi azumi ba, ko Tom bai isa ba. Amerika gaba ɗaya ta taho da kayan yaƙin su, Allah sai an yi azumi, kaji na gaya maka. Saboda haka balle wannan karan farauta, balle wannan masu watsa farfaganda ta Turawa ta ƙarya ta cewar kaza kaza. To a bari ka gani, kamar yadda na faɗa, ƙarya yake wannan zancen, babu inda zai je, kuma kan wanda ya ɗauke shi wani abu, duk wanda ya ji sanda yake wannan magana ya ɗauke shi kawai dillali ne na Turawa wanda suke biya ya taho ya zo ya kawo ruɗani a ƙasa. Ba sa ganin Sudan a jiya ko shekaran jiya zuwa yau, ba sa ganin Congo a jiya ko shekaran jiya zuwa yau, ba sa ganin a Palestine a jiya ko shekaran jiya zuwa yau, ba sa ganin yadda ta zama. Amma kannukansu su abin da ake aiko musu ɗin nan, kuɗin nan da ake aiko musu, su ba su yarda ba wannan kuɗi, ko da ƙasar za ta wargaje, ko da ƙasar za a bi, ko mutum nawa ne zai kuto, su ba ruwansu. Wannan buƙata ce a gabansu ta duniya, ta kwaɗayi ta abin nan karnukan Turawa. Ina ganin wannan shine maganar Sowore, baya da wani abin da ya wuce wannan.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Dakta, na san ba mu fiye taɓo batutuwan da suka shafi siyasa can ciki ba, amma dai dakta ya haƙuri, bari mu shiga majalisa mu je mu kalli turka-turkan da aka ɗebe kusan kwanaki 10 ana tafkawa tare da wato tsakanin ita 'yar majalisa daga da fito daga jihar Kogi, 'yar majalisar dattijai daga fito daga jihar Kogi da kuma shi shugaban majalisar dattijai Godswill Akpabio. Akwai turka-turka da ya faru na batun canza mata wurin zama wanda ya dakatar da ita cewar bata da hurumin yin magana. Daga ƙarshe dai har biyo bayan da ta shiga gidan watsa labarai ta je ta tauna wani asiri wanda yake a tsakanin su cewar ya nemi lalata da ita, abubuwa dai da yawa ga sunan nan, ma'ana yana cin zarafi ne wanda dai haka aka yi. Wasu kuma suka je suka ringa kiranta suna mata barazana cewa ta janye waɗannan kalamai ko kuma matakin ladabtarwa ladabtar da ita da dai makamantansu. Haka dai suka ringa cewa da watsi da batun magananta cewar magananta bashi da tushe balle makama, tunda magana ne wanda ko a hukumance ma su ba za su iya dakatar da Akpabio ko a naɗa wani kwamiti ba ko kuma ya sauka, babu shi a hukumance. A yau kawai sai aka waye gari aka ga ita Natasha tare da mijinta sun dumfari ita majalisar dattijai, tun shiga hatta ta gabatar da kudirin, wato ya ta gabatar da korafinta a hukumance. Dakta, ku ne dattawa wanda kuma aka jima ana fafatawa, kun jima kuna shiga tsakani domin ganin cewa an samu daidaito, an samu sasanci. Don na ga ƙungiyar su Malam Ibrahim Shekarau su ma sun yi kira, dattawar arewa su ma sun yi Allah wadai dangane da sun ma yi kira ga Akpabio da ya sauka a gudanar da bincike. Haka shi ma Bukola Saraki, haka shi ma Alhaji Atiku Abubakar. Dakta, me za ka yi cikin wannan turka-turka da yake faruwa?
To, ni dai kullum ina jan hankalinmu mu 'yan Najeriya mu fito mu nuna duniya cewa har yanzu fa mun waye. Idan aka ce kai ne shugaba, to bai kamata ba a ce ka ja wani abin da zai zama ana garrama da waɗanda kake shugabanta. Ita wannan mata yana yiwuwa akwai abubuwan da take yi wanda yake masa baya bai masa daɗi, yan tana yiwuwa. Amma ko da za a canja mata wajen zama, ko kuma wanda yake zaune da ita kusa da ita, namiji ne ko mace, in ana majalisa tana aiki watakila hirarsu take yi, kuma su a yan su shugabannin majalisa watakila suna ganin wannan abin da suke bai dace da tsarin majalisa ba.
Na'am.
Wannan ɓangaren kenan. Wannan ɓangaren kuma watakila kamar yadda ta ce ta je da wata buƙata da take so za a yi mata, ya fito ya nuna cewa zai yi mata abin da take so, amma sai in ta yarda da shi. To wannan zance a shi da ya canja mata wajen zama ta ji haushi, ya yi mata kashejin in bata dawo wannan abin da take ba zai canja mata waje. Kuma bata, kuma da ya canja mata wajen ya faɗa mata dalilan da suka sa ya canja wannan su suka sani, kuma ya yi an yi ya yi ba a yi ba. To abin da ya shigo ciki da wata zargi ya shigo ciki, zargin nan na ƙarya ne, zargin nan na gaskiya ne. To inda aka ce zargi ya shigo ciki, kamar yanzu in nan ɗin da kake Malam Abdul, ko sai wani ya ce ko ka fidda kanka ko me aka yi wannan zargi, ko da duk gaba ɗaya za a tara baka shaidar Abuja a ce ai ba taɓa ganin ka da wani kuskure, to wannan zargi fa ya riga ya shigo.
Na'am. Gaskiya ne.
Dole sai waɗansu abin ya shiga ransu sun ga kamar an zargi mutum da magana, amma ko ba a wani bincike a kai ba, kawai kuma an bar abin kamar ba. Ita ta ce ba ba sau biyu ba yana kai mata farmaki. Farmakin nan da yake kai mata, in ji ta ta ce ta sha gaya mijinta ya shiga fa tsakaninta da shugaban majalisa don yana tuntuɓar ta, ita kuma saboda ta nemi wani abu a wajensa na buƙata, kuma ya ce ba zai yi ba sai ya sami yadda yake so a wajenta. In ji mijin nan ya ce shi ma ya taɓa masa aiki mata da gargaɗin ya rabu da matarsa.
Kwarai da gaske.
A taƙaice, to da yawa ƙaramar wuta ita ce take zama babbar wuta. Kuma wuta in tana ƙarama in ba kashe ta ba, in ba a sa'a ba fa sai ta ƙona abubuwa da yawa.
Ƙwarai.
Yanzu wannan abun idan Allah ya sa mana yayi ƙarfin da ya ƙarfi, shugaban majalisa ba yanda zai, dole ne sai fa an dakatar da shi. Dole ne sai an dakatar da shi, domin sai an ce ana zargi, kuma zargi har ya kai ga jaridu, talabijin, rediyo, ya watsu duk duniya ma ana ta bayanin kenan.
Kuma zargin nan gashi har ya tashi daga majalisa ya fito cikin ƙasa, kai har ya shiga kotu ma. Kotu kuma dole ne idan magana kotu ta bincika ta duba, watakila kotu ta yi aikinta kan cewar mutumin nan an same shi da zargin ya yi wayannan abebai. Amma na tabbata kotu kafin ta yi wannan, watakila sai ta nemi wasu evidence, shaidu da za ta nuna cewar ko ta naɗi muryarsa a ko ta ɗauke shi a hoto sanda yake tuntuɓarta, ko kuma tana da wani abu da ya aika mata hadaya don ta yarda da shi. Kotu ce za ta abu. Amma wannan muru ta ce ƙarama a ganin waɗanda ta taso suna ganin ba abin da za su. Kamar yadda nake faɗa kullum, kamar ka zo cikin yayi yayi mai yawa, yar wuta ta taba ka gama shan, ya gama shan taba, ya jefar da tabar cikin wannan wuta. To wannan wutar da kake gani fa in ba a kashe ta ba sai ta ƙone duk abin da yake wajen. To wannan wuta da ta taso, tunda zargi ya taso, to in fa ba wani iko Allah ba shugaban majalisa sai Allah ne zai fidda shi. Inda baya jin tsoro, to yanzu ya fi kowa firgita da tsoro, domin a jiya da muka je majalisa, ya lalle mun ga yanayin majalisa ba hankalinta ba a kwance yake ba, ƙwarai hankalinta ba a kwance yake ba. Amma dai muna kira kan ƙanƙanin abu idan ya taso, mu a cikin mu ne 'yan ƙasa, a cikin jama'a ƙasa, a'a, a cikin mutanen gwamnati ne in ya taso, a ƙoƙarin a gaya za a sa shi abin akan masala, kan daidaitawa. Amma ba kaman a kai ruwa rana ba, wa'anda muke ganin su ne mu kuma su fita dandali suna dambe da kuma dambe da mace da namiji, kaga ai dambe bai ba ko?
Gaskiya.
Saboda haka.
To wannan haka yake.
Amma na mun sakan da farko da wutar ta taso, manya a majalisa sai su taru su ja ita Natasha waje guda, shi shugaban majalisa waje guda. Ke me yasa kike kaza? An ce ki bar kaza, ki bar kaza, baki bari ba, ki haƙuri mana. To yanzu in ba kya son wurin da aka baki, nuna wani wurin da ke so. In ta ce nan dai take so, a dawo a lallashi shugaban majalisa. Shugaban majalisa, kaga wannan watakila akwai wata fitina a bayanta. Lalle ne in ba bi abin nan a hankali ba, watakila zai zama babba. Durƙusawa wada ba gajiya ba ne, ba yau aka fara ba. Shugaba ya yi hukunci, ya yi rabar ya zo don abin da ya zo. Da sau nawa yana faɗar abu ya dage kuma ba alheri ya kuma fasa ya zuƙe ya canja bayani. Ai dan a zauna lafiya. Wani abu in baka canja bayani ba sai ya kai mutane, sai wankin hula ya kai mutane dare. Wannan shine bayani na kan majalisa.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske dakta, tare da fatan alheri. Batun waɗannan batutuwa, bari mu tafi ɓangaren abu shafi ɓangaren tattalin arziki, kasuwanci. A makon da ya gabata kafin shigowar watan Ramadana, mun ga yadda kayayyakin, musamman kayayyakin masarufi da suka ringa wato saukowa, farashi ya karye a kasuwa. 'Yan kasuwa, talakawan ƙasa suna murna domin kuwa sun ɗan samu sauƙi wajen wato siyan wasu kayayyakin masarufi. Su kuma wasu 'yan kasuwa ko kuma a ce wasu manoma da suka kashe kuɗi, suka yi noma, suka yi wannan, su kuma yanzu suna jin haushin gwamnati domin ganin cewa suna ganin akwai sakacin gwamnati, domin gwamnati ne ta buɗe boda aka ringa shigo da kayayyakin masarufi wanda yake akwai shi a cikin ƙasa, amma ka shigo 'yan kasuwa kuma abubuwan suka zo su dai a ɓangare guda wasu suna kuka, wasu kuma suna murna. Me dakta zai iya cewa kan wannan batu?
Ka san wancan program ɗinmu da muka yi, na yi zance mai kaman wannan. Amma yanzu ma bari na wataƙila don mutane su fahimci abin a fahimta ta. Duk abin da na faɗa ba faɗarsa nake iyakar sa kenan ba, yana yiwu da wani mai fahimtar da ya fitawa, to shi ma sai wayar da kan waɗansu. Amma yanzu dai ni ta fahimta, ina ganin mun yi wa gwamnati, mu yi wa gwamnati ko mu yi wa Allah godiya da Allah ya karkatar da hankalin gwamnatin akan cewar kuka da mutane suke yi akan kayan masarufi, ƙorafi da mutane muke ta yi muna wahala akan kayan masarufi. Aka ce an samu wani lokaci wanda wannan kaya yake sauka, wanda saukar kayayyakin nan A tarihi bai taɓa nuna azumi ya doso sanda ake zaman lafiya ma komai ya sauka ba. Galibin azumin ma ya doso sannan yake ƙara tashi. To amma yanzu sai ya zama na cewa kafin ma a fara azumin kaya fara sauka. Wakana da ya fara sauka, gashi ana cikin azumin, kayan dai sai sauka yake. Kuma ni ma da kaina ganau ne ba ba, na bayar an siyo min buhunan sukari, na bayar an siyo min buhunan shinkafa, duk dai dan dai na ga abin nan da ake faɗa me gaskiyarsa. Ka gani? Na ga ɗin lalle akwai ragi, wani na 10,000, na 10,000. To abin da ake so kenan, gwamnatin ƙasa idan abu ya cushe ya shaƙe wuyan jama'a, ta nemo ta yaya za a samu fita, ta yaya ko mutane da Allah suka dogara da gwamnatin ƙasa suka dogara, ta yaya gwamnati za ta yi wani abu wanda za su samu sassauci. To ga sassaucin nan an samu. Kawai dai wannan ɓangaren kenan, mu da muke neman sassauci, mu da muke neman sassauci mun samu sassauci, mune maka godiya Allah, har shugaban ƙasa ma mune masa godiya saboda wannan sassauci da aka samu. Allah sa wannan sassauci a ci gaba da samun har ya zama na irin watannin da sabon abinci zai fitowa daga gonaki. Wannan ɓangaren kenan, a ci gaba da samun sassauci. Kuma dala da ake ririta ta, ba a son a kashe ta, domin ita ce take jefa economy ɗin namu ciwo bashi, bashin nan da za a ba da dala, kuma da dalar nan da za a bayar in an tashi lissafa ta da naira sai kanka ya ciwo. Kuma bashin nan da ake ciwowa za ka ga wato in an tashi biya da wani abu mai kaman dalar da za a bi. To muke kira ga gwamnati, idan an ciza a hura, idan za a ciza kawai ba a hura ba sai a gutsure abin da ake ciza. Idan ko za a ciza a hura, abin da ake cizon ba ma zai ji zafin ana cizon ba. A nan gwamnati ta yi daidai da ta dabara da ta yi ta sako da kayayyakin masarufi, abinci, duk abebai dai suka sauka. Kuma gwamnati ta yi daidai da ya zama har dala kanta sai sauka take, sai sauka take. Kana ganin wannan kuɗi da ake cewa za a raya aikin gona a wannan budget, ana cewa za a raya aikin gona, duk da ba gaskiya ba ne, domin abin da aka ba ma'aikatar aikin gona idan ka kasa huɗu, to ina jin kashi ɗaya aka bata, ko ka kasa uku, ina jin kashi ɗaya aka bata. Duk da rufin asirin da aikin gona ya yi a wannan daminar, wanda ba don abinci da ya samu a Najeriya ba, to da Allah ne ya san inda za a je. To a nan yanzu abin da Allah ya mana wancan lokaci aka yi ta ruwan sama, aka yi ta ruwan abinci ya sami yadda ake so, shi Allah zai mana a gaba, ko kuma ya Allah inda Allah ya so dai haka zai yi. Amma a ce gwamnati ba ta yi wani shiri ko tanadi akan abin da ya shafi aikin gona ba, sai dai ma aikin gonar ya zama an zame ma ƙafa. Domin zamewa aikin gona ƙafa, odar kaya daga waje, zamewa aikin gona da manoma ya yi ƙafa, kuma zai sa gwiwoyinsu su yi sanyi. Bai kamata ba kai ba za ka yi ƙoƙarin ɗinka riga a jikinka ko ka ɗinka iyalinka riga ba, sai dai ka bari sai biki ya zo ka je ka ɗauko ta aro ko ka je ka karɓo na haya. Kaga ai abu bai yi ba.
Gaskiya.
Ka gani? Ya kamata a ce wannan dala da ita take sawa Najeriya kullum muke ƙaro bashi. Masu bashin nan kuma dala suke bayarwa. In an tashi biyan su da dala ake. To me zai sa duk a yi wannan? Ai in ma za a yi wannan, kamar yadda na faɗa last time, in ma za a yi wannan, manoma za a ne. Wannan kuɗi da aka ba da subsidy a je a siyo kayan amfani. To ai manoma za a ba. Kamar yadda na faɗa wancan satin, in ana sai da taki 40,000 misali, a sayar da shi 25, hayarsa ya zama 30. Ka gani? Idan ana ba da hayar tantan ko ana ba da lamunin tantan, a da gwamnatocin baya sai fa a yi odar tantan 1,000, 2,000, 3,000. A yanzu maimakon a ce an yi odar irin wannan tantan, ko kuma bashin da za a ciyo a wajen Turawa su ba mu tantan ɗin, kaga tantan aka ciyo bashin ta, ai an san aiki za ta zo ta yi a ƙasa. A taƙaice ya zama na cewa mai da manoma suke aiki da shi, lebo da manoma suke aiki da shi, kamar yadda na faɗa last time, gwamnati tun da kin ga kina taimakon manoman ƙasa, kuma taimakon nan Ya ana kashe miliyoyin biliyoyin daloli a kai. To ni ma gwamnati, tun da nake muku haka, idan gero ne ake sai da shi 70,000, to a mai da shi 50 ko 55.
Na'am.
Ya zama oda. Idan masara ce ake sai da ita 70, ita ma ta dawo 55, ta yi tsada ya zama 60, ya zama a ja mata layi, kar ta daɗa kar ta raga. In shinkafar nan ce ake sai da ita 80,000, 85, gwamnati ta ja layi, tunda na taimake ku da kuɗin 'yan Najeriya, kuma wannan shi da muka je muka ɗauko don mu taimaka aikin gona, mu ciyar da ƙasarmu, mu samar wa miliyoyin yara da manya aikin yi. Yasa muka je muka karɓi wannan kuɗi. Shi yasa kuma dole sai kun sassauta kayan da kuka noma da za a shigar da shi kasuwa, kuma ga doka da oda gwamnati ta bayar. In sukari ne haka, in fulawa ce haka. Akwai kamfaninnikan sukari a Najeriya, akwai kamfaninnikan fulawa a Najeriya. Irin taimakon da aka ba manoma a ya ba su, irin taimakon da aka ba su ya wato kamfaninnikan gona suke milin ɗin shinkafa suke cashe ta, su ma akwai taimakon da ya kamata a ba su don su gina masana'antun ƙasarmu. Amma ba a ɗauki kuɗin a tafi ƙasashen waje da dalar a siyo kayan abinci. In an siyo, a zo an siyo na abin da aka gaya mutane an siyo, ba a siyo ba, a zo a kawo shi cikin ƙasa, a zo a wajen rabansa ka rasa ma wanda aka ba. Za a ce an ba da rabon nan waje kaza waje kaza. Ai akwai ƙungiyoyin manoma. Ƙungiyoyin manoman nan kafin abu ya zo hannunsu, malam, sai ya yi hawa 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 har hawa nawa kafin ya zo hannunsu. Idan aka ba da 10,000, da kyar 3,000 take shiga. Misali, kayan aiki na 3,000 ke shiga hannun manoma. Saboda haka muna kira ga gwamnati, idan aka Allah ya sa aka samu sauƙi, kafin a sake shiga wani sabon kuncin, gwamnati sai ta ɗaura ɗamara, sabuwar ɗamara. Ga aikin rani ana yi, to gwamnati ta ɗaura ɗamara ta gari. Ma'aikata aikin gona da aka bata bajet kaɗan, an dai son samu ne a ninka mata uku ko huɗu, a ninka mata, kuma a kawo wannan program da ake cewa a zamana cewar ƙungiyoyin manoma a tattaro su, su faɗi yadda za a yi harka ta shiga hannun manoma. Harkar noma ba harkar siyasa ba ce. In ka kawo kayan aikin gona ka sa shi a dan hannun siyasa, hannun siyasa ba ka sa shi, hannun siyasa ka sa shi. Idan shugaban manoma na jiha kaza ko na ƙasa aka ji labarin kayan da gwamnati ta bayar a raba manoma, a raba manoma, ya zama na cewa aka gan shi a kasuwa ne, kowanne ne ai ya kamata a kama shi a ɗaure. To in gwamnatoci ka ba na jihohi, in aka gan shi a kasuwa, wa za ka kama ka ɗaure? Babu. Saboda haka wannan abu in ana son a tafi da shi direct a ƙungiyoyin manoma, a taro su, a ce ga taimako gwamnati za ta bayar, amma da sharaɗi. Ƙasar mu bai kamata mu ba mu zauna sasakai ba, 'yan kasuwa suna muna abin da muka ga dama, kuma manoma mu ma muna abin da muka ga dama. Gwamnati ko ba ta ki tsayawa ta tsaya akan abin, a sa ido, ya zama na cewa komai yana tafiya daidai, kowa yana da dama. Ɗan kasuwa son zuciya gare mu, ko kuma mu kanmu a 'yan siyasa masu son zuciya sun fi yawa. A taƙaice dai mu duk gaba ɗaya ya kamata a ce gwamnati ta duba a ba mutane subsidy su tafi nan biliyoyin daloli ba. Tun da muna da ƙasa, muna da ruwan sama, muna da manoma, muna da filin noma, muna da rana in wajen rana ne, muna da wajen ruwan sama kullum in wajen ruwan sama ne. To ya kamata a ƙara jajircewa. Jajircewa da gwamnati take a yanzu muna mata godiya, amma a ƙara jajircewa. Wallahi abincin gidan wani kar ka dogara da shi, shi zai ci da gidanka. Abincin ƙasar wani kar ka dogara da shi, shi zai ciyar da ƙasarka. Abinci yara da suke zaune ba sa aikin komai, kullum sai zanga-zanga da su shawarar nan sun kirawo saboda ba sa sana'a komai, sai a tafi sai zanga-zanga. Ai ya kamata a ce an fitar da wata hukuma. Wannan hukuma kawai me ita aikinta a jiha 36 nan, ita ma kowace jiha tana da ita, ita kawai aikinta horar da matasa, Wayar da matasa ba bu.
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke kawo muku tattauna tare da Dr. Bature Abdulaziz, inda aka dan samu wato tsaiko na wato sadarwa, tare da fatan dakta ya dawo a karo na biyu. Na assalamu alaikum. Dakta, kana tare da mu a daidai lokaci? To wannan haka yake, ina ga kamar dakta bai samu dawa ba, amma dai da zaran ya dawo za mu ku ga mu tare da shi. Na to dakta, ka ci gaba, duk da dai ka muna da minti 20 da ya rage mana, amma za mu so ma a cikin minti 20 in ka kammala da ɓangaren kasuwanci, za mu leƙa mu ga wannan ziyara da ka zo ka birnin tarayya Abuja, ka yi mana tsakure irin mu samu abin da yake namu na 'yan jarida.
Gaskiya ne. To a taƙaice aikin gona, bari in karasa da shi.
Na'am.
Ko alayyahu ka shuka, in dai ka shuka shi yayi kyau, in ka kawo kasuwa sai ka samu kuɗin da kake so ka samu. Wato a noma yanzu ya fi sana'a da yawa a cin gaba da ciyar da ƙasa da riba da komai da komai. Saboda haka gwamnati 'yan ƙasa ya kamata ta ƙarawa ƙarfi, kada a ce yanzu fa mun kai mana noman shinkafa sama da tan miliyan 2. Kuma wuraren da ake cewa za a buɗe koguna riba su wajen 10, shugaban ƙasa ya ce a wannan shekara za a ƙara wa ƙarfi. To ina amfanin a ƙara wa ƙarfi kuma matasa ba ba su damar yadda za su bunƙasa ƙasa ba? Wannan yana da kyau ya zama gwamnati, kamar yadda na faɗa, a ware jihohi 36, ko ta jiha ana wayar da kan matasa, ana buɗe filaye na noma. Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam. A dakta, a makon da ya gabata ka yi tattaki tun daga jihar Kano ka zo ka wato birnin tarayya Abuja na wani ziyara da kuma wani gabatar da wasu manya-manyan ayyuka. Zan so a ce dakta ya yi mana tsakure, saboda watakila abu ne wanda ya shafi kowa da kowa, wanda abun nan zai amfani al'umma, wanda muka sani kuna gwagwarmaya ba jiya ba yau ba domin ganin cewar kun kawo ci gaba a yankin ku da ma ƙasa baki ɗaya.
To.
Na'am, assalamu alaikum.
A alasa dai, na'am, alasa dai injin bai ci kada ai komai daidai ko?
Eh, komai daidai, muna tare da kai.
Ma burbur amma ta to a ba shakka mun zo Abuja kuma mun gode ƙwarai da gaske irin karɓar yadda majalisar dattijai ta yi mana, kuma mun gode ƙwarai da gaske irin karɓar da majalisar wakilai ta yi mana. Ta ba mu ƙarfin gwiwa mai yawa. Mun ji daɗi kuma mun yarda cewar a har yanzu ɗan Najeriya yana da matuƙar daraja a inda ya shiga, musamman a majalisu irin wa'annan. Ba za ka ga ko reni ko wulakanci ko kuma a kowa za a gan shi serious, da gaske yake karɓi magana da ta zo din. Mune wa a zaɓaɓɓu wanda suka fito daga masarautar Hadeja, kuma mune wa mutane muhimmai wadda a sati 3 aka tada maganar fafutukar ya za a yi da zama na cewar jihar Hadeja ita koma, ita ma a koma nema. Wallahi ka ji na gaya ma, a jihar Hadeja tun Najeriya tana da jihohi 12.
Masu kallon, na'am. Eh, bismillah.
Tun Najeriya tana da jihohi 12 kafin ta zama 17, an Hadeja State take neman jiha tun wannan lokaci. A taƙaice an yi maganar ƙirƙiro jihohi aƙalla ba a ƙasar ba kusan ya fi sau huɗu ko sau biyar, amma kowane Hadeja sai ta je. A da ana ganin a local government ɗinta ne ba su kai ba, to sai gashi an wa Rivers, ba Rivers ba, na mance jihar ta can kudu ce, sadda Hadeja ta je da local government shida, ita ma wancan local government shida ta je, amma wancan ta sami an mata jiha yanzu wajen shekara 10. Kuma wanda Hadeja suka shiga neman jihohin nan a 36 ɗebe 12, shauran nawa? 36 ɗebe 12, shaura 20, shaura 20, a 36 Ɗebe 12, saura 24. To jihohi 24 nan duk kusan tare ake shiga neman su, amma su sun samu, Hadeja ba ta samu ba. A taƙaice Hadejan nan mutanen da suka fara neman jiha, wallahi duk kowane shugabancin neman jiha ya rasu. A cikin su ƙwaya ɗaya ne ya rage a yanzu, wannan da ake cewa Musa Shu'aibu Honorable, shi ne kawai, shi ma ya kusa shekara 80, shi mana jagoranci. A taƙaice a muka shigar da takardun nan namu, aka karɓa, kuma aka karɓe su cikin mutunci. Shi ma ya bayanin cewa to Allah sa dai shi ma kan mutuwar ta zo kansa.
To wannan haka yake masu kallon mu, shirin na siyasar ma'aikatan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda na'ura daga wajen dakta take samun wato a tangarɗa na sadarwa. Ban sani ba ko dakta ya dawo a karo na biyu. Na to dakta bai dawo ba. Daga nan dai zuwa wani lokaci da zaran dakta ya dawo za ku gan mu tare da shi, domin kuwa an samu wato katsewar na'ura daga wajen shi Dr. Bature Abdulaziz, wanda muke tattauna tare da shi, wanda yake masani akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, wanda yake mana tsokaci dangane da ziyara da suka zo su to inda suka bika wani buƙatar tasu ga wato majalisar dattijai da kuma majalisar wakilan ƙasa, inda kuma dakta ya bayyana cewar an yi musu karɓa mai kyau da kuma godiya na musamman ga ita majalisar ƙasa ɗin, tare da yadda aka yi ta fafutuka musamman ganin cewar wanda suka taho tare da su da dai makamantansu domin samar da wani kuduri. Masu kallon mu, shirin na siyasar ma'aikin da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Dakta yana tare da mu? To ina ganin har yanzu dai dakta bai dawo ba. Za mu ɗan je hutun da za mu ɗan numfasa, alabashi da muka dawo kuma shirin sai an sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar ma yau da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Duk da ma dai na ga lokaci ya fara dago mana hannu. Ban sani ba dakta ko yana tare da mu. Na assalamu alaikum. To har yanzu dai na'ura ta dakta tana ta wato ba da matsala, ba samu bai samu dawa ba, amma da zaran ya dawo kafin mu da tabarman shirin za ku gan mu tare da shi domin ya karisa mana wato tsakurin da yake mana cikin wato ziyarar da suka zo su birnin tarayya Abuja da ake ta samun na'urori daban-daban. Masu kallon mu, muna tare da Dr. Bature Abdulaziz ne a cikin tattauna tamu, inda ku ji ya bayyana batutuwa da dama. Batun yanzu da yake ta ɗaukan hankali ya tada wato yake ya tada hankali a shafukan sada zumunta na zamani da manyan jaridun ƙasar nan bai wuce batun magana Natasha ba. To abubuwa da dama sun faru, kuma mata suna fuskantar irin waɗannan abubuwa a wuraren ayyuka, a kamfanonuwa, a kasuwanni, a ko'ina. Akwai ba na buƙatar yi magana akan wannan saboda akwai wanda ya kamata su yi magana, wanda na san da yawa sun yi a baya da dai makamantansu. Ban sani ba ko dakta yana tare da madadin lokaci. Assalamu alaikum. To a dakta dai bai dawo ba, ina jin dai da zarin ya dawo za ku gan mu tare da shi insha Allah rabi domin mu karasa a inda wato muka tsaya. To a sai kuma batun a da dakta ya yi tsokaci a kai, batun Sowore da ya kira wato da yawa wasu 'yan gwagwarmaya ɗin nan ba wai suna yi ne wai don al'umma ba, bal ma irin su Sowore ba za a kira su 'yan gwagwarmaya ba, sai dai kawai mutanen da suke faɗa domin kansu, domin kuwa a ce dai yau Don kawai wani abu ya fito, duk da ma dai shi Reno Omokri ya mayar masa da martani a dangane da ba zai kira wato gwamnoni waɗanda suke zaɓaɓɓu, wanda kuma dokar ƙasa ta ba kowace jiha za ta iya tsara jadawalinta daidai da buƙatan al'ummarta. To yau don al'umma ko jiha ta fito ta daidaita al'amura daidai da buƙatan al'ummanta, abu sai ya zamo magana har ma da batun jefa wani magana. To wannan shi yake nuna cewar ƙalubale ne wanda ya kamata a ce a kowane yanki, misali ai akwai su suna ta wannan ɗinsu. To ya kamata a ce duk da ma dai na ji ban ji su gwamnonin su mayar masa da martani ba, balma sai da dai abubuwa dai makamantansu wanda ba na buƙatar shiga ciki tattauna ne nan wannan wato ba ma mai da hankali a kansu sosai. Kawai dai ana yi ne domin ya kamata al'umma su gane cewar wayannan ba wai 'yan gwagwarmaya ba ne, domin 'yan gwagwarmaya ba a irin wannan waje ake gwagwarmaya ba. Balma akwai wani lauya wanda yake a da yanzu watakila yanzu da su irin Abba Hikima daga arewa, mun san su ne suke ta fafutuka suke abubuwa don al'umma. Idan yau kai lauya ne, za mu iya cewa wani gudumawa ka bayar lokacin da ake ta ganin ka kana ta ziriya daga wannan kotu zuwa wannan kotu domin kwatar wani haƙƙinsa, tsaya wani wanda yake bashi da ƙarfi gwagwarmaya a cikin akan abin da aka kawo. Misali in a jihohi ne, sau da dama majalisar jihohi suna gabatar da wasu ƙudurori wanda 'yan jihar ma ba su ma san da su ba. Kalilan ne daga cikinsu da suke sanin da suke sanin da suke me da suke sanin irin waɗannan, wato a da suke sanin wannan. Amma za a ga har a kawo ƙuduri har a gabatar da shi, wasu 'yan jihar ma ba su ma san da shi ba. Shi ma na ƙasa ɗin haka ana samun irin wannan, kalilan daga cikinmu ne kawai suke sanin cewar wannan ƙudurorin. Amma in aka samu jajirtattu mazaje na gani a faɗa a majalisa ɗin, su za su iya taka mata birki tun daga can, ba wai lalle majalisa har sai 'yan gwagwarmaya sun wannan ba, domin ai ana bibiyar su, suna kuma watsa shirye-shiryen su kai tsaye lokacin da suke gudanar da zaman su. To muna ganin abubuwan da suke nan, ya kamata dai al'umma mu dinga sanin halin da ake ciki. Ka zama wayayye akan abin shafi addinin ka, ka zama wayayye akan abin shafi wato zamani. Da haka waɗannan batutuwa ya kamata a ce al'umma muna kuma gare su. Duk abin da ya zama baka jahilce a ilimin addinin ka ba, baka jahilci zamantakewa ba, baka jahilci abubuwa da suka zo maka na zamani ba. Duk abin da ya zo maka za ka iya wato a ɗaukan su daidai iya gwargwadon yadda za ka iya ɗauka. To bari mu leƙa wajen dakta ko dakta ya dawo. Assalamu alaikum warahmatullah. To dakta fa ha yanzu babu labarin na'urarsa, amma dai mun samu abin da muka samu daga gare shi, kuma insha Allah rabbi ina ganin za mu sake kasance tare da dakta ɗin a wani makon saboda mu ji abubuwan da suka shafi musamman ma wannan ziyarar tasu ta majalisa. Akwai batutuwa da dama da ya kamata a ce al'umma sun san cewar irin gwagwarmaya da ake yi da dai makamantansu. Kamar yadda na shaida muku tun farko, dakta irin su ne wanda kalilan ne daga cikin al'umma wanda ga su nan Allah ya albarkace su da ilimin addini da zamani, sannan ga yawan shekaru, ga lafiya, ga 'ya'ya, ga rufin asiri, alhamdulillah, tabarakallah, masha Allah. Kuma sun ga jiya, sun ga yau, gashi kuma ana sun ga shekaran jiya, sun ga jiya, gashi kuma yau ana damawa da su. Dr. Bature Abdulaziz ya yi tafiye-tafiye da dama a sassan ƙasar nan da kuma wajen Najeriya. Ya yi tafiye-tafiye da yawa a ƙasashen duniya inda ya ziyarci wurare, domin na san wasu batutuwa da dama wanda dakta ya yi yunƙurin kawo a Najeriya wanda bai samu goyon baya ba ne da al'umma sun amfana da shi da makamantansu. A gefe guda kuma dakta ɗan kasuwa ne, kuma dakta manomi ne, kuma mai sharhi ne da fashin baki a kan al'amuran da kullum, kuma masani ne akan tattalin arziki da dai sauransu. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu kiran da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun je da tattauna take kasancewa. Daga ƙarshe muka samu katsewa ɗaukewar na'ura daga ɓangaren wato shi dakta, tare da fatan za ku kasance da mu a daidai wani lokacin domin ganin da ake nisa. Ha ila yau ina amfani da wannan dama ina sanarwa al'umma na duk inda kuke, kamfanonuwa wato ƙungiyoyi da ɗaukan nauyin shirye-shiryen addini a cikin irin wannan wata mai albarka, ko karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, ko kuma nauyin kiran sallah, ko kuma nauyin ɗaya sanya karatun Alkur'ani mai girma, ko.
Ko kuma nauyin sanya askarai, wani abu dai da al'umma za su amfana, kai ma ka ga cewar ka amfana da wannan wata mai albarka. Mun san cewar akwai ayyukan alheri daban-daban ta ko ta ina, to shi ma wannan wani ɓangare ne na wannan ɗin, wato shi ma ɓangare ne na samun lada ɗin. Tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu a cikin waɗanda zai yi wa gafara a cikin wannan wata, waɗanda zai yi wa rahama, waɗanda zai 'yanta su daga wuta zuwa aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana zunubanmu, ya gafarta mana kurakuranmu, iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, yayyin mu, ƙannin mu, abokanan mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, ya ji kansu. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah sa mu cika da imani, Allah ya biya mu dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya kiyaye mu, ya kare mu, ya biya mu dukkanin bukatunmu na alkhairi, azurta mu tunda muke tsammani da ta inda ba ma tsammani. Masu kallon mu, shirin na Siyasar Mu a Yau kenan wanda ya zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai kuma Emino da ya sada ni da ku da shi da abokin aikinsa Jackson, sai kuma mai tacewa Yusuf Isiyak, sai kuma wato mai sada mu da dai da makamantansu da dukkanin abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku. Mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, nake mana fatan mu sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Hausawa kan ce abu.